Na'am.
Wannan ina gaskiyan abin da ke yawo cewa ka gwada ka ji daɗi game da abin da ya faru?
Akwai maganganu da musamman ma shi Dr. Gumi da kuke tsammanin shigowarsa cikin wannan program yayi, wanda abu ne na tunzura jama'a, wanda bai kamata a ce shugaban al'umma kamar wanda muke girmamawa irin Sheikh Gumi zai fito ya maganganu irin waɗannan ba. Ka ce wai an yi wannan al'amari da gangan, ka ce wai ana sane aka yi wannan, ba wai kuskure ba ne. Inda yake magana cewa wai an saka bom, in an saka na farko me yasa aka saka na biyu? Wannan da duk da girmamawa da take tsakaninmu da shi Sheikh Gumi, zan iya cewa gaskiya wannan ya nuna rashin sani da kuma rashin fahimtar ma ya ma ake ma yaƙi, musamman ma na sama na bom. Domin bayan da za a ce an saka bom guda ɗaya an tafi, babu inda aka taɓa yin haka. Duk wanda ya san operation na aerial, ma'ana na sama, ana yawanci ana saka bom daga 2 har zuwa 10 ma, ya danganta daga ziron abun. Kuma dama operation ɗaya ne, ba wai
Amma gangancin da Abdulaziz, gangancin da jama'a irin su Sheikh Gumi suke cewa a kamar sojojin Najeriya sun yi shine ya kamata a ce kafin a jefa bom an hanga an gani wani ne za a jefa ma. Ba a ga 'yan maulidi ba, ba a ga jarirai ba, aka ce a goye.
Ka san wannan al'amari, ni bana son in yi zurfafa magana akan cewa ba saboda mu ba kariya muke ba al'amarin da ya faru ba, amma kuma ya kamata a yi adalci. Ko me ya faru, ya kamata a ce idan ana tattauna shi ya zamana cewa akwai adalci, akwai kuma kallon komai ta kowane ɓangare. Tabbas akwai babban kuskure ba ƙarami ba na daga ɓangaren su sojojin, wanda su kansu sun fito sun faɗa kuma sun ba da haƙuri akan cewa su akwai laifi a ɓangaren su. Ba ce aka yi ba su da laifi ba, ban ce ba su da laifi ba, amma maganar da muke yi shine wai ka ce dan bom ya dan jirgi ya zo ya saka bom ya ƙara dawowa ya saka bom a ƙasa da awa ɗaya, ka ce wai ai ana sane ne, in ba haka ba bayan da za a yi dawo.
Abin da su waɗanda suke sharhi kan wannan batu suke cewa kamar mataimakin shugaban ƙasa da ya je duba marasa lafiya nan an ga ya zaro kuɗi kamar irin ₦5,000, wasu shine suke cewa anya wannan kan ba ma taɓa mutuncin su waɗannan mutane ba ne ba, a ce an jefa musu bom ba su ji ba su gani ba, kuma a ce ₦5,000, mutane suke cewa ₦5,000 a ce mataimakin shugaban ƙasa zai iya ba su, ana ganin yana mika musu kuɗi.
Shi wannan kuɗi kawai wata hanya ce ta a tausashi mutane, a kuma kamar yadda addinin musulunci da kuma dokoki ma na ƙasa suka nuna, ya zamana cewa an samar wa mutane wani ɗan sauƙin raɗaɗin abin da ya same su. Kuma ana ai wannan abin da kuɗi na asibiti, wannan ba wani abu ba ne ba, abu ne da bai fi na cin abinci ba, wanda kuma shi kansa mataimakin shugaban ƙasa ko da ya je jiya ɗin ai ya ba da naira miliyan 20, wanda ya ce kyauta ce wannan ta aljihu daga shi da shugaban ƙasa, wanda kuma ba wai yana nufin cewa ita ce diyya ba ko wani abu.
Ba shi Sheikh Gumi ba ne ba kaɗai, akwai fitattun mutane daga arewacin Najeriya irin su Mahadi Shehu da Farfesa Yusuf Usman da suke da ra'ayin cewa wannan kuskure da sojojin Najeriya suke cewa sun yi ya nuna cewa ba a ba su horo mai kyau ba, babu ƙwarewa tare da su, saboda haka da manyan sojoji da gwamnatin ku misali kamar shugaba Tinubu da duk sauran wani jami'i da yake a harkar tsaro ya kamata gaba ɗaya su yi murabus, su kawo su domin a tabbatar da iya wato lafiyar fararen hula. Me gwamnatin Tinubu za ta ci kan wannan?
Wannan laifin shugaban ƙasa Tinubu ne da za a ce wai ya sauka, ko kuma laifin misali ma misali Chief of Defense Staff laifinsa ne shi da yana zaune a Abuja, waye ya ba da umarni? Ai komai akwai ka'ida. Ai ba ai ganganci ne ko kuma rashin adalci ne ka ce wai abin da Bature yake cewa ka zubar da ruwan wanka tare da jaririn gaba ɗaya a ciki. Ai ba a haka. Abu na farko shine a binciki waye ma da laifi. Magana kuma horo da sauransu, gwamnatin nan gaba ɗaya wata 6 ce da shigowarta. To sojojin nan shekaran jiya aka ɗauke su ko kuma watan da ya gabata? Ya kamata mu riƙa wa juna adalci kuma a riƙa kallon abu ba ta fuskar siyasa kawai ba. To amma kamar yadda na ce, wa'annan 'yan adawa ne, 'yan sanannun 'yan adawa ne, sun yi wa jam'iyyar PDP aiki, ba su so gwamnatin shugaba Bola Ahmed
Tinubu ta zo gwamnati ba, Abdulaziz, ko da mutum a PDP yake, idan ya faɗi gaskiya za a iya kau da kai misali daga gaskiyar da ya faɗi a ajiye maganar siyasar da yake kai.
Ba gaskiya wace ba, saboda kamar yadda na ce, ai mai laifi ake hukuntawa ba wanda bai laifi ba.
Na'am.
Wannan ina gaskiyan abin da ke yawo cewa ka gwada ka ji daɗi game da abin da ya faru?
A to kuma wannan ma ƙarya ne, ba yadda ya mumini musulmi Ya kashe dan uwansa ya ce ya ji daɗi, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ni a tafiya na da nake, ko da wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba, a kashe kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wadda iya ta taka ce dan bid'a ne, baka da ikon da aka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafurta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai. Dama ko ka san waɗanda akwai wadda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ba inda a ce wai musulmi a cutar da yan uwanka dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana suna, shi yana bidiya, ka ce kuma ka yi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma dai iya samun ka. Wanda kama wannan magana ta sharri ne. Mu ma mu musu jalje, muka ce Allah ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bid'a shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa. Amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne wallahi. Allah ya san zuciya na, ai Allah ya san zuciya na. To jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.